Ina al'ummar jihar Yobe wanda suke ta jira su gani menene zai faru, musamman ma wajen fitar da ɗan takara wanda zai jagoranci jihar Yobe, musamman ma a zaɓen shekara ta 2027 kenan a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Yobe. Akwai zaɓi guda uku da yanzu haka a kansu ne ake tattaunawa, kuma a cikinsu ne za a yi amfani da zaɓi guda ɗaya, abin da ake kira options kenan, guda uku da ake da su na fitar da wanda zai takarar gwamna da mataimakin gwamnan jihar Yobe a jihar Yobe mu mai albarka. Tuni dai halamu suka nuna cewa dukkanin jigajigai da manya, abin da ake kira stakeholders na APC a jihar Yobe, suka yi da suka amince cewa za a miƙa takarar gwamnan jihar Yobe zuwa yankin Zone C, wato yankin da ba a taɓa yin takarar, wato ɗan takarar gwamna ko kuma gwamna a wannan yanki ba. Damammakin da ake da su, ko kuma in ce abubuwan da ake tsammani cewa za a iya amincewa da su a zaɓen fidda gwani ko kuma consensus da za a yi, wato tattaunawa da amincewa a yi sulhu a fitar da ɗan takara, zaɓin guda uku ne. Zaɓi na farko da ake ta magana akan shi ne 'yan takarar kare guda uku. Na farko akwai Sanata Ahmad Lawan. Sanata Ahmad Lawan tsohon wato shugaban majalisar dattawa ne na Najeriya, wanda a majalisar tara shine shugaban majalisar dattawa, kuma ya shafe shekaru da dama a majalisar wakilai da majalisar tarayya. Ana masa lissafin kusan sama da shekara 20 da wani abu tsakanin majalisar wakilai da kuma majalisar tarayya, kuma ya daɗe yana wakiltar arewacin jihar Yobe. Da haka shi ma yana gaba-gaba cikin mutanen da ake tsammani cewa zai iya arba da takarar gwamnan jihar Yobe kenan a jam'iyyar APC. Amma wasu suna kallon cewa ba shi ne ya fi cancanta ya zama ɗan takarar gwamnan Yobe ba, saboda dalili kawai ya riƙe sanata, ya yi shugaban majalisa, amma bai amfanar da mutanen Yobe Zone C ɗin da kuma kafatanin jihar Yobe da ake magana akan ta, wato abubuwan da suka shafi dukkanin ƙananan hukumomi guda 17 ba. Wannan wani lissafi ne da wasu ke kalla. Mahukuntan jihar Yobe sun riga sun yarda, sun amince cewa za a miƙa wannan kujera zuwa yankin arewacin jihar Yobe. Ahmad Lawan shine mutum na farko. Zan dawo zan yi ƙarin bayani akan shi. Mutum na biyu da ake magana akan shi shine Ba Malam Wali, sakataren gwamnatin jihar Yobe, wanda ya ajiye aiki kenan 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Ba Malam Wali yana cikin mutane na gaba-gaba a cikin mutanen da za su iya takarar gwamnan jihar Yobe kenan, kamar yadda lissafi ya bayyana. Sannan kuma mutane da dama daga mahukuntan akwai wanda suke goyon bayan shi, har da ma wasu kwamishinoni, shugabannin ma'aikatu daban-daban a jihar Yobe sun nuna cewa suna son shi. Ya shafe kusan shekara 9 kenan a matsayin, ko sama da shekara 9 zuwa 10 da wani abu, a matsayin sakataren gwamnatin jihar Yobe, tun daga gwamnatin, zan iya cewa, Ibrahim Gaidam har zuwa gwamnatin Mai Mala Buni, duk shi ne ya yi sakataren gwamnati. Ƙarshen gwamnatin mai wato Ibrahim Gaidam har zuwa gwamnatin ita ta wato Mai Mala Buni, shi ne ya yi sakataren gwamnati, in banda 'yan kwanaki kaɗan da ya ajiye aiki kenan saboda neman takarar gwamnan jihar Yobe. Waɗannan da ya su ne mutum biyu da ake kallo a matsayin mutanen da suke gaba-gaba wajen samun takara daga yankin Zone C kenan idan ake magana, ko kuma arewacin jihar Yobe, wajen samun nasarar takarar gwamnan jihar Yobe kenan a zaɓen shekara ta 2027 ɗin nan da yake tafe. Amma mutane suna ta kallo, ana ta cece kuce akan menene zai iya faruwa. Abin da zai iya faruwa kusan abubuwa guda biyu ne. Daga nan zuwa kwana 1 zuwa kwana 2 za a yadda za a yanke hukunci, kuma za a amince akan abin da ya fi tasiri. Abin da ya fi girma, ya fi jigo, ko kuma in ce ya fi tabbatuwa bisa ga halamu shine abin da mutane kowa yake karkasuwa a kai. Ba Malam Wali da Sanata Ahmad Lawan, kowannensu ana kallon cewa zai iya arba da wannan wato tikiti. Amma dai ga wani abu guda ɗaya da shi ne zai iya tabbatar da alƙiblar abubuwan da ake buƙata ko kuma abin da zai iya faruwa. Na farko shine bisa ga amincewa da yarjejeniya da kuma tattaunawa da mahukuntan jihar Yobe suka yi, sun yarda cewa duk wanda zai zo ya yi takarar gwamnan jihar Yobe sai ya kasance yana da ɗabi'u guda huɗu. Ɗabi'u guda huɗu. Daga wannan ɗabi'un guda huɗu za ku gane cewa waɗannan mutanen guda biyu, ɗayansu zai iya samun takara ko ba zai iya ba. Daga wannan ɗabi'un guda huɗu kuma za ku iya gane cewa dukansu ba sa cikin mutanen da za su iya samun takara, saboda akwai mutanen da yanzu haka suke ƙasa waɗanda ba a lissafinsu, amma kuma suna cikin mutanen da za a iya kawowa a matsayin 'yan takarar gwamnan jihar Yobe idan ba a samu daidaito daga wannan mutane guda biyu ba. Shi sa tun da farko ce muku kalar mutum uku ne, kuma ce zaɓi uku ne ake da shi a jihar Yobe na fitar da ɗan takarar gwamnan jihar Yobe. Baya ga shi Ba Malam Wali da kuma Ahmad Lawan, to zaɓi na uku shine waɗanda Mutanensu ba su fito fili ƙarara sun nuna cewa suna so ba, amma kuma suna cikin mutane, suna cikin options na wanda za a iya ɗaukan ɗaya daga cikinsu a basu. Babu lokaci, ba za a lissafo su ba, amma ga halaye su waɗancan mutanen da su waɗannan guda biyu, daga nan za ku gane cewa wane ne zai iya arba da wannan. Abu na farko shine za a duba yanayin haƙurin da mutum yake da shi a wajen mu'amala, wanda ba shi da rigima, ba shi da matsaloli, ba shi da bai faɗa da wannan ba, bai faɗa da wannan, bai ci mutuncin wannan ba, bai ci wannan ba. So irin wannan, kamar yadda kuka gani, shi Mai Mala Buni yana da irin wannan hali. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, wanda zai duk wanda za a ba takara a yanzu a halin da ake ciki, zai kasance cewa shekarunsa ba su wuce na gwamna Mai Mala Buni ba. Shekarunsa bai wuce na gwamna Mai Mala Buni ba. Mataki na uku kuma shine mutumin da zai yadda ko kuwa bai fito da ƙabilanci ko ɓangaranci ko kuma son zuciya a wani mukami da ya taɓa riƙewa ba. Ɓangaranci, ƙabilanci ko kuma wani abu makamancin wannan da a mukamin da ya taɓa riƙewa, yana da wannan halayen ko ba shi da shi. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu da ake ta tunani waye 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 shine magana ta mutumin da idan ya zo zai ƙi ƙoƙari ya ɗora daga ayyukan da Mai Mala Buni ya tsaya, sannan ya kawo haɗin kai. Haɗin kai kuma ya danganta da raba mukamai yadda ya kamata, haɗin kai na nuna rashin ɓangaranci, rashin waye, rashin kaza, rashin kaza, wanda zai kawo ya haɗa kan al'ummar jihar Yobe. Idan aka zo abu bisa cancanta, a ɗauki mutum a bashi mukami saboda ya cancanta ko kuma bai cancanta ba. Ba ana nufin cewa waɗannan da aka lissafa guda biyun ba sa cikin mutanen da za su samu takara ba. A'a, ana duba wanda suke da wannan halaye guda huɗu, ko mutum yana da uku daga cikin waɗannan halaye guda huɗu, ɗayansu ne zai iya arba da wannan kujera. Ba kuma ana nufin cewa lallai waɗannan guda biyu lallai su za su samu ba ko kuma ba za su samu ba. Lokaci ne zai iya tabbatarwa wane ne amma kake kallo cewa shi ne zai iya arba da kujerar wato ɗan takarar gwamnan jihar Yobe a jam'iyyar APC mai mulkin jiha da kuma tarayya.